يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من
العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باقي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Juma'a a yau 23, haka ne ko? 23 ga watan Jumada Saniya, hijira 1437, wanda ya daidai da nawa? 1 ga watan 4, miladiya 2016. Cikin karatun wannan littafi mai albarka, Huqbatun min Tarikh, na Sheikh Usman ibn Muhammad al-Khamis hafizahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 46. Gabanin mu shiga karatu, mu ma za mu haɗa muryoyinmu da sauran muryoyin 'yan uwa musulmi wajen jajantawa 'yan kasuwa na wannan gari da ma wasu garurruka da aka samu gobara, aka yi asarar dukiya mai yawa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya mai musu da abin da ya fi alkhairi, ya sanya abin da suka yi asara kafara ne gare su. Kuma irin wannan abu duk lokacin da ya samu musulmi, to akan tunatar da shi na farko imani da kaddara yana ɗaya daga cikin rukunan imani guda shida. Kaddara ɗin nan za ta iya zama mai kyau, za ta iya zama maras kyau. Da mutum ya yi imani da cewa abin da ya same shi mai kyau daga Allah ne, Allah ya riga ya rubuta ya kaddara masa. Abin da ya same shi na kishiyar kyau wanda yake bai da kyau, shi ma daga Allah ne, sai ya mayar da lamarinsa zuwa ga Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ka sani abin da ya same ka dama bai zama zai kuskure maka ba, abin da kuma duk ya kuskure maka ya guje maka baka same shi ba, to dama ba a rubuta zai same ka ba. Abu na biyu, duk lokacin da musiba ta samu musulmi, ana so ya addu'a wadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cikin faɗinsa, allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa babu wani musulmi da musiba za ta same shi ya faɗa abin da Allah ya umarce shi, sannan ya ce Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha, face sai Allah ya canza masa abin da yafi alkhairi. Sannan abu na uku, duk lokacin da musiba ta samu mutum ya tuna cewa Allah yana da ikon ya mai fiye da wannan, komin yawanta komin girmansa a wajensa, to Allah yana da iko ya mai fiye da wannan. To in ta tsaya a inda duk ta tsaya, to ya gode wa Allah, domin Allah yana da iko akan komai da komai. Idan musiba ta tsaya kan dukiya, sai a gode wa Allah da bata taɓa rai ba. Idan musiba ta haɗa dukiya da rai, a gode wa Allah da bata haɗa kowa da kowa ba. Allah yana da dama gida ɗaya ya karɓe rayukansu gaba ɗaya da dukiyar da komai. Musiba ta haɗa dukiya da rai da komai, sai kuma a tuna cewa bata taɓa addini ba. Ba babban musiba irin musibar addini. Mutum ya mutu ba imani, ya mutu kuma ya je tarar da azaba ta Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki. To da haka da abin da ya samu mutum musulmi sai ya gode wa Allah akan wannan abin da ya same shi din, domin Allah yana da iko mai fiye da haka. Tuba da istighfari. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa babu wani bala'i da zai sauka face da wani zunubi, kuma ba abin da yake ɗauke bala'i irin tuba da istighfari da komawa zuwa ga Allah. Da haka wannan kuma abu ne da ake buƙata da gare mu gaba ɗayan mu. Kowa mai kuskure ne a cikin kuskure yake, kowa mai laifi ne cikin laifi yake. Da haka yawan tuba da istighfari shi zai sa mutum ya samu kariya da kuɓuta daga azabar Allah. Abu na biyar, wanda Allah ya baiwa dukiya ya ƙoƙari ya tsare haƙƙin Allah a kanta, ya kiyaye dokokin Allah a kanta, kada ya alfahari.
Haka mutanen Annabi Musa suka gaya wa Qarun: la tafra inna Allah la yuhibbul farihin wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard inna Allah la yuhibbul mufsidin. Wannan shine abin da ya wajaba duk wani wanda Allah ya wa ni'ima ya tsari, shine ji tsoron Allah kan wannan ni'ima da Allah ya mai. In dukiya ce, ya kyautata kamar yadda Allah ya kyautata masa, ya fidda haƙƙin Allah, ya kyautata mutane, ya tausaya bayan Allah, sai Allah ya tausaya masa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin wanda yake bayan ƙasa, mutane kenan da halitta, sai Allah madaukakin sarki shi kuma ya tausaya muku. To wannan yana da kyau mu sanya wannan a gaban mu a tare da mu a koyaushe. Sannan abu na shida, mu tsaya wajen neman halal, mu nisanci haramun. Dukiya haram ba ta da albarka. Da abin da yake haramtacce ne ka same shi ta hanyar da Allah ya haramta, ba zai ma albarka ba. Ko da ka cinye shi, ko da ka gina gida, ko da ka mallaki kaza, to akwai rana kuma da mutum zai nadama. Ranar kuma da dukiya da 'ya'ya ba sa amfani, ranar da babu naira, babu kuɗin da za a biya, ranar kyawawan ayyuka ne da munanan ayyuka. Da kada musiba ta samu mutum kuma ya koma yana neman dukiya haramun, ya haɗo na wancan, ya haɗo na wancan dan ya tada kanshi, to ya sani wannan ba dabara yi wa kansa ba, cutar da kanshi yayi. Abu na bakwai shine mu nisanci riba. Riba bala'i ce, musiba ce. Allah madaukakin sarki ya faɗa a cikin Alkur'ani cewa idan bayi ba su bar riba ba, ba su nisance ta ba, to fa azanu bi harbin min Allah wa rasuli, su shirya yaƙi da Allah da manzon Allah. Ba wanda zai yaƙi da Allah kuma ya samu nasara. To da haka yana ɗaya daga cikin abin da ke ja musiba da bala'i riba. Mutum ya nisance ta iya iyawarsa. Akwai abin da ya zama dole, ba yadda za ka yi. Yanzu misali, a rayuwar da muke a yau, ba da za a yi mutum sai ya yi mu'amala da banki. To ya zama kana yi ne amma a cikin ranka kana jin cewa babu yadda za ka yi ne, larura ce. Da haka kana yi daidai iya gwargwado, kana ƙoƙarin ka kaucewa abin da Allah ya hana. Sannan mu nisanci faɗan munanan maganganu dangane da abin da zai same mu na musiba da bala'i. Ko wanda in musiba ta same shi, shikenan sai ya shiga faɗan munanan maganganu har ga Allah Maɗaukakin sarki, sai kuma ya fita ya bar addinin. Irin mutanen da Allah ya ba da labarin su cikin Suratul Hajji, in ban manta ba. Cikin ma'ana mutane akwai wanda man ya'budullaha ala harf, yana bautawa Allah a karkace ne. Idan musiba ta same shi kenan sai ya fanɗare, sai ya kauce. To mu nisanci irin waɗannan abubuwa ɗin. Abu na gaba, duk lokacin da musiba ta samu mutum, ya tana cewa akwai wanda suka fi shi daraja da ɗaukaka kuma Allah ya jarrabe su. Allah ya jarrabi annabawa, ya jarrabi manzanni, ya jarrabi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya jarrabi manya-manyan waliyai. To kai ma da Allah ya jarrabe ka, ba wai dan baya son ka ba ne. Wani ma jarrabar takan zama sababi ne na ɗaukaka duniya da lahira. Da haka duk lokacin da musiba ta samu mutum, ya tuna wannan, ya tuna cewa Allah ya jarrabi bayinsa wanda suke maɗaukaka masu daraja. Da haka shi ma da Allah ya jarrabe shi, ba wai dan Allah baya son shi ba ne. Abu na koma dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki da komawa zuwa ga Allah da tsayawa da nema wajen Allah. Duk wanda ya nema wajen Allah, Allah zai bashi. Duk wanda kuma ya wulakantar da kansa, ya tozartar da kanshi, to Allah zai bar shi da abin da ya dogara a kai. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da abin da ya fi alkhairi, ya kuma kiyaye gaba, ya sanya wannan abu ya zama sababi ne na samun rahma da ɗaukaka ta duniya da lahira gaba ɗaya. Abin da za mu tashi a yau, alfaslul khamis, fasali na biyar, khilafatu amirul mu'minina Al-Hasan bin Ali radiyallahu anhu. Khalifancin amirul mu'minin, sarkin mu'minai Al-Hasan ibn Ali, Allah ya ƙara masa yarda, daga shekara ta 40 zuwa 41. Yanzu malam ya gama mana takaitaccen bayani kan khalifancin al-khulafa'ul arba'a, Abubakar wa Umar wa Usman wa Ali. Yanzu za mu shiga abin da ya shafi Al-Hasan, shine wanda ya biyo bayan Sayyidina Ali bin Abi Talib, kamar yadda za mu zo mu karanta. Bugun da yake wajen ku za mu ga ya fara ne, ina ji da matan shi ne ko 'ya'yan shi, azwajuhu, matan shi kenan. To amma sabon bugu malam ya dan sanya nasabar shi da haihuwarsa da sifarsa da wasu abubuwa, wanda kuma dama haka ya kamata ya kasance. Da haka zan karanta har mu zo zuwa inda yake cikin littafin ku. Ismuhu wa nasabuhu, sunan shi Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. Wasu na cewa Abdul Mutallabi, wannan Hausa ce, Mutallabi, Muttalib.
A jadduhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kakan shi shine manzon Allah. Wa jaddatuhu Khadija, kakarsa ita ce Nana Khadija, Allah ya kara mata yarda. Wa ummuhu Fatima, mahaifiyarsa ita ce Fatima, yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa abuhu Aliyun, baban shi shine Ali bin Abi Talib ibn Abdul Muttalib. Mala ya ce wala yujadu ba'da Rasulillahi ashrafu nasaban min al-Hasan wal Husaini wa Zainaba wa Umm Kulsum. Yace babu wani bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake da nasaba dangane mai girma mai ɗaukaka bayan sai ma'ana irin Al-Hasan da Husain, irin Zainab da Ummu Kulsum. Ma'ana waɗannan ‘ya'ya su suka fi kowa dangane da nasaba mai ɗaukaka idan ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa alwaladul bikru li Fatima, shine ɗa na farko. In ka ce albikru da larabci, alwaladul bikru, aka sa ma'ana walad, aka ce albikru, to ana nufin ɗan farko, ɗan farko ga mutum, ɗan da mutum ya fara haifa, sawa'un namiji ne ko mace. Mauliduhu wa nash'atuhu, haihuwarsa da tasowarsa. Wulida fi nisfi shahri Ramadan sanata 3 min al-hijra. Al-Hasan an haife shi a tsakiyar watan Ramadan shekara ta 3 bayan hijira. Shi kuma ɗan uwan shi Al-Husain an haife shi shekara ta 4 bayan hijira. Ba haihuwarsa aka yi lokaci guda ba. Al-Hasan an haife shi da shekara 1 aka haifi Al-Husain. Wakila wasu malaman tarihi suka ce fin nisfi min Sha'ban, an haife shi a cikin 15 ga watan Sha'ban. Wa nasha'a fi baiti iffa, ya taso gidan da yake na kamewa, gidan da yake akwai kamewa, akwai kunya, akwai mutunci. Wa tuhur, da tsarki, wa diyana, da addini. Wal mashhuru, abin da yake shahararre sananne, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama hannakahu, manzo Allah ne mai tahnik. Tahniki shine an haifi jariri a tauna dabino, a alakato yawun mai zaki a sanya mai cikin baki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana wa yara jarirai haka. In sahabbai sun haifi jarirai sukan aika su wajen manzon Allah, ya zama yawun manzon Allah shine farkon abin da yake fara shiga cikin bakin su. Wasu malamai suna cewa idan an haifa mutum ɗa zai mai tahnik kamar yadda manzon Allah yake ‘ya'yan sahabbai. Amma wasu suna ganin a'a, wannan abu ya keɓanta ga manzon Allah ne, saboda shi manzon Allah ana neman albarka da duk abin da ya shafe shi, kamar yadda muka sha maimaita a wannan majalisi. Da haka lokacin da manzon Allah ya bar duniya, sahabbai ba sa ɗaukan ‘ya'yansu kai wa Sayyidina Abubakar ko Umar ko Usman ko Aliyu ko Abu Huraira ko wani mai daraja da falala da suke gani. Sun tsaya yi ne ga manzon Allah kaɗai. Da haka abin da ya fi magana mai inganci, wannan tahanik ɗin ba a kai wani. Kakka aifan ma ɗa ka ɗauka ka kai wa wani, saboda sahabbai ba su yi haka ba. Manzon Allah kuma daban yake, babu wani wanda za ka yi kiyasin shi da manzon Allah ta ɓangaren abin da ya shafi tabarruki, ta ɓangaren neman albarka da abin da ya shafi jikinsa. Manzon Allah kaɗai ake wa. To kai za ka yi wannan ne an yi saɓani, wasu suna ganin kai za ka iya yi a matsayinka na mahaifinsa, wasu kuma suna ganin a'a, manzon Allah dai shi yake yi, amma ba samu wata riwaya ta sahabbai suna yi ba bayan manzon Allah ya yi. Wasan mahu, manzon Allah ne ya sanya mai suna shi Al-Hasan. Wa aqqa anhu, shi ya yanka mai aqiqa. Riwaya ta zo ya yanka musu raguna, rago biyu. Dama idan mutum na da hali aka haifa mai ɗa namiji ya yanka guda biyu, idan ya mace ce guda ɗaya. Wannan idan yana da hali, in bai da hali sai ya abin da Allah ya bashi. Sibatuhul khalqiyya wal khuluqiyya, siba shi ta halitta da kuma halaye. Malam ya rubuta khalqiyya da khuluqiyya, amma in ka bi sai ga yawanci halayen ya kawo, duk da dai yayi dan bayanin halittar tashi amma kaɗan. Qala Zahabi rahimahullah, Imam Zahabi yana faɗa cikin littafinsa Siyaru A'lamin Nubala, yana cewa kana hadhal Imamu sayyidan, wannan shugaba jagora ne, wasiman kyakkyawa ne, jamilan mai kyau. Wasim za ga ma'ana kyau ne, hadda ya hada hadda kyan fata. Aqilan mai hankali ne, razinan nutsatsi ne. Arrazana shine at-tasabbutu wat-tajammu, ma'ana kana iya cewa nutsatsi.
Jawadan, mutum ne mai kyauta, mai baiwa, mumaddahan, abin yabo, khayyiran, wanda yake ɗauke da alkhairi, dayyinan, mai addini, wari'an, mai tsantseni, muhtashiman, mutum ne mai kunya. Ihtisham shine al-inqibadu wal istihya, kunya. Kabirar sha'an, mai girman sha'ani ne. Wa kana aksar al-asbadi shabahan bi jaddihi Rasulullah. Duk cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce yafi kowa kama da manzon Allah. Haka suka ambata. Wanda suke kama da manzon Allah suna da yawa. Daga cikin Bani Hashim akwai Al-Hasan, akwai Al-Husayn, akwai Ja'far ibnu Abi Talib. Manzo Allah ya ce ashbata khalqi wa khuluqi, kai kama da ni a halitta da kuma halaye. Haka manzo Allah ya ga Ja'far. Wannan da ahlul baiti ne. Akwai dan Ja'far, Abdullahi bin Ja'far, shi ma ya kama da manzon Allah. Akwai Qusam ibn al-Abbas ibn Abdul Muttalib. Qusam, qafun da sa da mimun, dan Abbas dan Abdul Muttalib. Akwai Abu Sufyan ibn al-Haris ibn Abdul Muttalib. Akwai Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib. Muslim ibn Aqil, Aqilun kuma wan Ali ibn Abi Talib ne. Waɗannan duk cikin Bani Hashim ne, duk sun yi kama da manzon Allah. Akwai Nana Fatima, Allah ya ƙara mata yarda. Wasu ga ce akwai Ibrahim al-Mu'azzam dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan sun yi kama da manzon Allah. Sai dai kowa wani zai fi wani kama da manzon Allah. Wani ya kama da manzon Allah a kaza, wani ya kama da shi a kaza. Wanda ba Bani Hashim ba akwai irin su As-Sa'ib ibn Yazid al-Mutallabi. Wannan yana ɗaya daga cikin kakannin Imam Shafi'i. Kun san Imam Shafi'i shi ma Mutallabi ne. An ce Mutallabi nisba ce zuwa ga Abdul Muttalib. Akwai Abdullah ibn Amir ibn Quraiz al-Abshami, shi ma ne ya kama da manzon Allah. Akwai Kabus ibn Rabi'a ibn Adi. Waɗannan mutane 10, Al-Hafiz ibn Hajar ya kasu cikin Fathul Bari, juz'i na 7, shafi na 97. Banda su kuma akwai wasu da ake ambatawa. To suna cewa Al-Hasan yana cikin waɗanda suke kama da manzon Allah sosai. Azwajuhu, matan da ya aura. Khawla bintu Manzur, ta biyu Ummu Bishirin bintu Abi Mas'ud, ta uku Ummu Ishaqa bintu Talha bin Ubaidillah. Kun tuna Talha ibn Ubaidillah wanda an kashe shi a Waqatul Jamal, yana tare da jama'ar Nana Aisha, Allah ya kara mata yarda. To iyarsa Ummu Ishaq, Al-Hasan ya auri yarsa. Wal mashhur, malai ce abin da ya shahara annahu tazawwaja kasiran, ya yi aure da yawa, wa tallaka kasiran radiyallahu anhu, kuma yayi saki da yawa. Haka ya shahara dangane da Al-Hasan cewa mutum ne mai yawan aure, mai yawan saki. Har ma suna cewa wasu na cewa ya auri mata sun kai 70, wasu ga ce sun kai 90, wasu ga ce ya aura sun kai 250, wasu ga ce sun kai 300. Ruwaye dai daban. Wasu ga ce a rana ɗaya auri mata huɗu ya saki huɗu. Wai har akwai riwaya da sai jana Aliyu yake cewa mutane kada ku ba ɗana Hassan aure, fa innahu mizwajun mitlaq, mutum ne mai yawan aure mai yawan saki. Sai wani dattijo yake cewa wallahi mu za mu bashi, mu ba abin da muke kwaɗayi illa samun dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Magana gaskiya waɗannan ruwayoyi duk su inganta ba, duka ba su inganta ba. Za ka tara akwai riwaya daga Ibnu Abil Hadid. Ibnu Abil Hadid ɗan Shi'a ne Mu'tazili, shi kuma ya samo ta daga Ali ibn Abdullah al-Basri, wanda ya shahara da Al-Mada'in, wanda ya mutu shekara ta 225. Yana cikin da'ifai wannan mutumi wanda ba a dogara kan ruwayoyinsu. Imam Muslim bai riwaya da gare shi ba. Ibn Adi ya ce mai da'if ne, ya ce laysa bil qawi wa huwa sahibul akhbar, qalla ma lahu min ar-riwayat al-musnada. To wannan akwai riwaya da ta zo ta hanyar shi, kaga riwaya ce da'ifa. Akwai riwaya mursala, mursal yana cikin anwa'ud da'if. Riwaya ta uku da ta huɗu ta zo a cikin Qutul Qulub na Abi Talib al-Makki. Wannan Abu Talib al-Makki malamai ba sa dogara kan rubutun shi, saboda mutum ne da yake akwai ruwayoyi wanda suke ba ingantattu ba a cikin littafansa.
Duk da ya shahara da wa'azi, amma yana da abubuwa munkarai. Cikin littafin sai ya ka hadisai da la asla laha. Kun sa akwai littafin da za ga kai ka ce kamar ma an yi shi don tattara hadisai za'ifai ne, irin su Musnadud Dailami, irin waɗannan littattafai ɗin. To a cikin littafin Saqutul Qulub shi ma ya kawo cewa Sayyidina Hassan ya auri mata 250, wasu ka ce 300. Sayyidina Aliyu har yana damuwa, yana jin kunya, yana cewa kada ku aura masa, mutum ne mai yawan saki. Wani mutum daga cikin kabila Hamdan yake cewa wallahi ya amiral mu'minin, na rantsi da Allah ya kai amiral mu'minin, za mu aura masa ma sha a duk abin da yake so. Faman ahabba amsaka wa man kariha faraka, in ya so ya riƙe, in ya ga dama ya saki. To amma dai gaskiya kamar da muka faɗa, wannan ruwayoyi ne da ba su inganta ba. Daga cikin abin da yake nuna ba su inganta ba, da ya inganta Alhassan yana da mata irin wannan masu yawa, to zaka tara yana da 'ya'ya da yawa. Domin duk wanda ya auri mata da yawa, har ana maganar 70, ana maganar 200, 300, to zaka tara ya tara 'ya'ya masu yawa, wanda in ka kalli 'ya'yayensa sai ka ga ban saba wa al'ada ba. Duk mai mata uku huɗu zai iya tara waɗannan 'ya'ya ɗin. Sannan kuma cewa har sai jana Ali yana hawa mimbari ya ce kada a bashi aure, to wannan ko dai ya zamana sai jana Ali ya hana shi ya ƙi hannuwa, wanda ba za mu yi wa Alhassan wannan zato ba. Sai jana Ali ya ce ka daina abu kaza ba kyau, ce ba zan daina ba, ba za mu yi mai wannan zato ba. Ko kuma ya zama bai gaya masa ba, kurin ya hawo mimbari ne yana shele, yana terere da shi, wanda shi kuma sai jana Aliyu ba mu ganin zai kidansa har ya kai ga irin wannan matsayi ta yadda zai hau mimbari yana faɗin sunan shi haka, yana shahara shi a gurin mutane. Alhassan mutum ne mai bin mahaifinsa, mai biyayya ga mahaifinsa, baya saba masa. Sannan sai jana Aliyu yadda aka san falalarsa da darajarsa da kimarsa da iliminsa, ya bi ƙarfin bai yi wa ɗansa magana ba, kuma ya zo kan mimbari yana faɗa masa irin waɗannan maganganu ɗin. Sarwayo ne da ake kawo don a ɓata irin waɗannan mutane masu daraja, masu ƙima, masu falala. Har ma sun rawaito ta riwaya cewa wai lokacin da Alhassan ya rasu, mata sun fito suna ba takalma, sun yaye hijabansu, suna bin gawarsa, suna kuka, suna cewa mu ne matan shi. Wannan kaga daga ji riwaya ce munkara. Babu yadda za a yi mata masu daraja masu kima, ko da gaskiya ne, su irin wannan, barantana matan waɗancan zamani ɗin waɗanda suke mutane ne masu daraja da kima. Da haka gaskiya maganar yawan aurensu bata inganta ba, bata inganta ba. Duk da na ga wani da ya rubutu, shi bai yi magana ta nahiyar sanadi ba, amma ya yi ƙoƙari ya nuna in ma ya tabbata to ba abin ƙi ba ne. Yana cewa domin al'ada ai ta sha bamban daga gari zuwa wani garin. A wani garin yayin da sakin aure ya zama aibu, to a wani garin yana ganin ba komai ba ne. Wannan gaskiya yake faɗa, al'ada haka take. Ɗan uwa Malam Abdulkadir Kazaure yana gaya min a Murtaniya su zawarawa ga suna a ko'ina a cikin gari. Oh, da wai su ba su yadda mutum ya yi mata biyu ba, matan. Da haka cikin sharaɗin an zo ɗaura aure, yayin da ake ƙoƙarin a yi siga ta aure a nema a bayar, wata za ta leƙo cikin manyan mata da tije ta ce to la sabiqa wa la lahiqa. La sabiqa inda wata tucan a sallame ta, wala lahiqa kuma kada wata zo daga baya. Sai ya zama na sakin auren ya yawaita, su har ya zama ba matan ba sa jin wani abu. Mace ta ce ita ba zawara ce, auren ta biyu ko uku. Ga mu a al'adar mu ba haka ba ne. Mu al'adar mu an fi son mace in ta yi aure ta zauna, kuma wannan ma shine abin da addini yake so. To yi ƙoƙari ya kare ta wannan nahiyar. Sannan haka maganar sakin auren, yana cewa duk da saki abu ne da Allah baya son shi, tunda kamar yadda hadisi ya inganta cikin Muslim, shedan yakan zo ya zauna ya ɗora karaga cikin ruwa, yan uwansa shedanu su kewaye shi, kowa ya faɗa aikin da yayi. Ba wanda shedan yake murna yake wa jinjina irin wanda ya ce na raba mutum da matar shi. Kun ga abin da shedan ku yake so Allah baya son shi. To dan haka akwai hadisi abghadul halali inda Allah talaq, hadisi ne da yana da rauni, sanadin shi bai inganta ba. To da haka dai yayi ƙoƙarin dai ya kakkare, amma dai kafin ma a je kan wannan matakin gaskiya ruwan ba su inganta ba.
Wa amma auladuhu, 'ya'yansa, akwai Alhassan, a fazzukur maza: Alhassanu, Zaidu, Talha, Hussein, Abdullah, Abubakarin, Abdurrahman, Alqasim, Amr, Muhammad. Wannan duk 'ya'yan shi ne. Malam ba duka ya ambato mana ba, ba duka ya ambato mana ba, anan wasu daga ciki ya ambata. Kun ga a cikin hadda mai sunan Sayyidina Abubakar, da ya nuna maka ƙaryar abin da ake faɗa na cewa akwai gaba tsakaninsu. Alhassan, ɗan shi Alhassan da ɗan shi Zaidu da ɗan shi Talha, wanda ake cewa akwai gaba tsakaninsu, ƙarya ne, ba gaba tsakaninsu. Da Alƙasim da Abubakar da Abdullah, guda nawa kenan? Alhassan, Zaidu, Talha, Alƙasim, Abubakar, Abdullah, guda shida. Duk waɗannan tare da Husaini suka yi shahada a Karbala. Amin su kenan. Yana da ɗa Amru, yana da ɗa Abdurrahman. Kun ga malam bai ka Abdurrahman anan, afwan, ya kashi. Yana da Al-Husain, yana da Muhammad, yana da Yaqub, ba Yaqub anan. Yana da ɗa Isma'il, yana da ɗa Hamza, yana da Ja'far, yana da Aqil, yana da Aqil. Waɗannan maza kenan ‘'ya'yan shi. A da ‘'ya'yan nan da ya samu, bai samu jikoki ba sai ta ɓangaren Alhassan da Zaidu. Alhassan Almusanna yana da ‘'ya'ya biyar, su ma kuma sun haifi ‘'ya'yaye da yawa. Sai mu zo kan ‘'ya'yan shi mata al'inas, akwai Ummul Hassan, akwai kuma Ummu Abdullah. A nan yawanci ana ambatansu da alkunya, ba wai dan ba su da suna ba, saboda Balarabe galiban yakan ɓoye sunan ‘'ya'yan shi mata da matan shi, yana ganin ba kowa ya kamata ya san sunansu ba. Shi yasa ko katin gayyata za a baka a ƙasashen Larabawa na walima, tunda su ba sa taron ɗaurin aure irin yadda muke, su sun fi tara jama'a a walima. A ɗaurin auren za a je a ɗaura, 'yan adadin mutane ne kaɗan, 'yan shaidu da mai bayawa da mai karɓa da shaidu kurin za su sa hannu a takarda a kai kotu a stamfi cewa wane ya auri 'yan wance. To za a ba katin gayyata zuwa walima, sai a ce ana gayyatar ka walimar wane da ya auri 'yar wance, 'yar wane kai. Ba za a ambata ma sunanta ba. Suna ganin kamar in ka san sunanta wani abu ne, kamar ba baka darajanta ta ba. To yawanci za ga ana an ce Ummul Hassan, Ummu Abdullah. In ka ji an faɗi sunan yarinya gatse gatse a cikinsu, to za ga karama ce. Amma da ta tasa ta zan budurwa, sai dai a ce yar wani kurin. Fada'iluhu, falalarsa. An Abi Bakra: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama alal mimbar, yace naji manzon Allah akan mimbari, inji Abi Bakrata. Wal Hasanu ila janbihi, Hasan yana gefen shi. Yanzuru ila nasi marra, yana kallon mutane, wa ilaihi marra, kuma ya kalli Alhasan. Manzo Allah ya kalli Alhasan, ya kalli mutane. Wa yaqulu, yana cewa: ibni hadha, ɗana wannan, sayyidun, shugaba ne. Ya halatta ka cewa wani kenan sayyid. Ƙarya ne da ake cewa ahlus sunna sun ce kada a ce manzo Allah sayyiduna, wannan ƙarya ake musu. Amma manzo Allah ce ibni hadha sayyid. Kalmar sayyid tana nufin shugaba, tana nufin jagora. Wala Allah an yusliha bihi, manzo Allah ya ce ta yiwu Allah zai daidaita da shi baina fi'ataini, tsakanin jama'u guda biyu, minal muslimina, daga cikin musulmai. Allah zai daidaita tsakanin waɗannan jama'u guda biyu da wannan ɗan nawa, zai mun sulhu, wanda za mu zo mu karanta gaba yadda abin ya faru. Wannan jama'u guda biyu jama'an Muawiya ne da jama'a Ali bin Abi Talib. Kuma manzo Allah ya kira su minal muslimina. Manzo Allah ya tabbatar da musuluncin su su duka. To wannan falala ce ta Hussein da manzo Allah ya yabe shi, yace mai sayyid. Duk wanda manzo Allah ya ce mai sayyid, to hakikatan sayyid din ne. Wa an Usama bin Zaid, wannan hadisi mala yace taqaddama takhrijuhu, takhrijin shi ya gabata, in ba manta bai yana cikin Bukhari da sauran jaman hadisi. Wa an Usama bin Zaid anna Nabiy sallallahu alaihi wasallama kana ya'khudhuhu wal Hasan. An karbo daga Usama ibn Zaid yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya'khudhuhu, yana ɗaukan sa, wal Hasan da al Hasan. Manzo Allah ya ɗauki Usama, ad-damir huna yarji ila Usama, ya'khudhuhu ay ya'khudhu Usama, yana ɗaukan Usama dan Zaidu, wal Hasan da al Hasan, wa yaqulu, ce Allahumma inni uhibbuhuma, Allah ni ina son su, Fa ahibbahuma, Allah ka so su. Kun ga wannan daraja ce da falala. Manzo Allah ya ce ina son su kuma Allah ka so su. Wannan hadisi yana cikin Bukhari. Wa an Uqba bin al-Haris qal, an karbo da Uqba ibn Haris, Allah ya kara masa yarda. Qala, ya ce ra'aitu Ababakar radiyallahu anhu, na ga sayyidina Abubakar wa hamala al-Hasana, alhali ya ɗauki al-Hasan, wa huwa yaqul, yana cewa bi abi, na banshe shi da babana, shabihun bin nabi, yayi kama da annabi, laisa shabihan bi Ali, bai kama da Aliyu ba, wa Aliyun yadhaku, alhali Aliyu yana tsina dariya. Kun ga wannan hadisi yana gwada falala ta Alhassan ta yadda ya kama da annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana nuna mana kyakkyawa alaƙa tsakanin ahlul baiti da sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na Abakar ya ɗauki Alhassan yana cewa bi abi, bi abi ɗin nan suka ce takadiruhu shine na fanshe shi da babana, shabihun bin nabi, yayi kama da annabi, inji sayyidina Abubakar. Laisa shabihan, a wata riwa laisa shabihun, sun yi taujihin shi a cikin littafin sharhi. In ka ce laisa shabihan da laisa shabihun, laisa shabihan bi Aliyu, bai kama da Aliyu ba. Wa Aliyun, wannan wawu din wawul hali ce, Aliyun ne mubtada marfu, yadhaku fi'l mudari ko marfu'un litajarrudihi anin nasibi wal jazimi, wa fa'iluhu damirun mustatirun taqdiruhu huwa, wal jumla, jumla din ta yadhaku din fi mahallin raf'i khabar, wal jumla min al mubtada'i wa khabarihi fi mahallin nasbi hal, ay halata kauni aliyin, halata kauni aliyin yadhaku. Lokacin da sayyidina Abubakar yake wannan magana, a lokacin sayyidina Aliyu yana dariya. To wannan yana nuna falalar Al-Hasan. Waɗannan hadisai ko lura dukkanin su a littafin sunna ne, kuma a Bukhari. Kaga ƙarya da ake ci ahli sunna ba sa san iyalan gidan annabi. Gashi Imam Bukhari ya ka falala Al-Hasan, bal ma yayi babi, babu manaqibil Hasani wal Husaini, ya kawo darajar su da falalarsu. Shaja'atuhu, jaruntakarsa. Kana radiyallahu anhu shuja'an miqdaman, mutum ne gwarzo. Babu a gurin ku? Akwai? Babu, to ku karɓi ƙari. Mutum ne gwarzo miqdaman, wanda yake gaba gadi yana shiga baya ja da baya. Wa kaifa la yakunu kazalika, ta ya ba zai zama haka ba? Wajadduhu rasulullah, alhali kakan shi manzon Allah. Mun san jaruntakan manzon Allah, mun karanta a cikin ash-shama'il. Bara ibn Azib yana cewa in yaƙi yaƙi a biyarin caɓi duk sai mu da bayan manzon Allah, kamar yadda ya faru a Hunayn, ana guduwa amma manzon Allah na cewa ana nabiyyu la kazib, ana ibn Abdul Muttalib. To dan haka kakan shi manzon Allah. Wa abuhu Ali, baban shi Aliyu, al-Laysul Migwar, zaki al-Migwar. Al-Migwar jam'i ne na maghawir, shine al-mubaligh fil ghara, wanda yake kai matuƙa wajen kai hari. Baban shi zaki ne mai kai hari. Wa ammuhu, wan baban shi shine Ja'far, allazi mata, wanda ya rasu a gurin jihadi, wa fi sadrihi 70 ta'anatan wa darba, a ƙirjin shi akwai suka da duka sama da guda 70. Ku duba a ƙirji, in aka ce a baya to ya juya kenan, to baya juyawa. To wannan shine wan baban shi, shine Ja'far. Wa ammu abihi, faffan babansa. Waye baban shi? Aliyu ko? To faffan babansa din Hamza, asadullahi wa asad rasuli, zakin Allah ne, zakin manzon Allah ne. Wa kana ma Usman bin Affan, da haka dole ya zama jarumi. Ma'ana ana gaya maka jarumtaka gadon ti, inda ana gado to ya gado. Wa kana ma Usman bin Affan, yana tare da sayyidina Usman, yudafi'u anhu, yana kare shi, wa yuhajifu, yana bashi kariya, mutaqallidan sayfahu, ya rataye takobinsa yawmad ɗari, ranar da aka kashe sayyidina Usman, yawma hasarahu al-fujjar, lokacin da fajirai suka kewaye shi. Ba dan ma sayyidina Usman ya hana ba, kun ga da sai abin da hali. Mun karanta duk wannan a baya, har ma mun ji a ranar duk da aka sai da aka ji wasu ciwo cikin sabon annabi. Makanatuhu, matsayin shi akwai. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yuhibbuhu, Hubban shadidan, manzo Allah yana matuƙar son shi. Wa kana abuhu Aliyun, wanda yasa za ga malamai in suka sayi littafi, in aka ƙara buga shi sai su ƙara saya, a ƙara buga shi a ƙara saya, saboda za ta iya akwai a wancan bugu, wannan bugu babu. Har littafan magabata za ka iya samu yanzu kamar Ibn Hajar cikin Fathul Bari, kila wanda yake gurinmu a samu wata kuma wata nuska ɗin da ƙare-ƙare da haka. Sai haka har Bukhari za ka irin wannan. Bukhari kaga akwai hadisi a riwaya, yanzu ka ɗauki wadda riwaya, riwaya ce, riwaya da ke gurin mu ta ma'ana Allaisi, akwai riwaya ta Abi Mus'ab Az-Zubairi, akwai riwaya daga Al-Hasan Shaibani, akwai kuma zaka samu akwai hadisi a can babu a nan. Kila lokacin da wannan ya zo ya karanta wadda gurin Imam Malik ya tafi, Imam Malik da ya zo ya sake karantowa kuma kila an zo na hadisi ya ce goge shi, kun ga wancan shi ya tafi da shi. Ko an zo ya ce ƙara hadisi ɗaya a nan, kaga wancan babu shi. To shi yasa suke siyan littafai bugu bugu. Wannan ga wanda yake da kuɗi, ba irin mummunan masakin ba. Amma inda ake da kuɗi sai ka je ka tadda littafi bugu ɗaya gashi nan iri ɗaya kai Bulugul Maram. Yanzu in ka ɗauki Bulugul Maram bugu kala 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 ne, kuma akwai hadisan da suke cikin wannan bugun ba sa cikin wancan bugun. Wa kana abuhu Aliyu yukrimuhu ikraman za'idan, baban shi Aliyu yana girmama shi girmamawa sosai, wa yu'azzimuhu wa yubajjilu, yana girmama shi yana kambama shi. Wa qad qala lahu yawman, wata rana ce masa ya bunayya, ya kai ɗana, ala takhtubu hatta asma'ak, wai ba za ka yi huɗu ba in jiya kake yin huɗu ba? Wa qala inni astahi an akhtuba wa ana araka, shi ina jin kunya in huɗu ba ina ganin ka. Fa za ba Aliyu, Sayyidina Ali tafi, fajalasa haythu la yarahu al-Hasan, ya zauna inda al-Hasan baya ganin shi. Summa qama al-Hasan bin nasi khatiban, Hasan ya ta cikin mutane yayi huɗuba yayi huɗuba, wa Aliyun yasma'u, Sayyidina Ali yana ji. Fa adda khutbatan balighatan fasiha, yayi huɗuba balaga da fasaha da zalaka. Walamman sarafa, da ya juya, ja'ala Aliyun yaqulu, sai Sayyidina Ali yake cewa zurriyatan ba'daha min ba'd, zuriya ce sashi daga sashi, wallahu sami'un alim. Wannan kissa tana cikin Bidaya wan Nihaya. Karamuhu, karamcinsa. Qala Ibn Sirin, Ibn Sirin ya ce rubbama ajaza al-Hasan bin Ali ar-rajula al-wahid bi 100,000. Hasan ibn Ali, inji Muhammad bin Sirin, wani lokacin yakan iya ba mutum ɗaya 100,000. 100,000 ɗin nan ka lissafa ta, alal akalli ko 100,000 ta naira ce, kaga ai da yawa. To wani za a lokaci guda zai ba mutum, mutum ne mai karamci. Wa qala Sa'id ibn Abdul Aziz, Sa'id ibn Abdul Aziz yana cewa sami al-Hasan rajulan ila janbihi, wata rana Hasan ya ji wani mutum a gefen shi, yad'u Allah, yana roƙon Allah an yumallikahu 10,000 dirham, Allah ya bashi dirhami 10,000. Yana Allah ka bani dirhami 10,000. Amma abin da aka fi so addu'a, ka yi addu'a buɗaɗɗiya, kada ka yi addu'a sai dai in kana da wani target irin na Joha. Kun san Joha yana da target, yana addu'a da ƙarfi, makocinsa yana je Allah ka bani dirhami kaza, in ka bani ba ƙwaya ɗaya bana so. Shi kuma yana yi da wani makocinsa ya ce bari ya gwada, shi kuma da yake ɗan kasassaɓa ne, ya kulle dirhamin da adadin da ya faɗa, sai ya cire guda ɗaya sai wurgo gidan Joha. Joha yana zaune ga an wurgo ƙunshi, ya duba ya ga ai dirham, ya ƙirga ya ga ba guda ɗaya, ya ce alhamdulillah. Makwaci ne ko ya ce ai kuɗin nan ni na wurgo su dan na ji ka ce kaza, ya ce a ni ba ruwana, Allah na roƙa kuma Allah ya bani, kuma ba da za idan an cire mu ƙwaya ɗaya in mayar. To idan za ka yi addu'a ka roƙi da yawa, kada ka tsaya kana wannan. To wannan mutumin shi ne yana roƙon dirhami 10,000. Fa qama ila manzilihi, da Alhassan ya ji sai ya tashi ta gida, fa ba asabiha ilai, sai ya aika mai ce aje a kai masa. Wannan kissar tana cikin ita ma Albidaya wan Nihaya. Wa qasama Allah ta'ala malahu salasa marrat, ya baiwa Allah dukiyarsa gaba ɗaya, a ya raba dukiyarsa sau uku, yana raba dukiyarsa gaba ɗaya ba Allah rabi. Wa kharaja min malihi kullihi marratayn, so biyu kuma yana ba da dukiyarsa gaba ɗaya, ya ɗebe gaba ɗaya ya bayar. Ibadatuhu, ibadarsa. Hajji radiyallahu anhu 25 marra, yayi hajji sau 25 a rayuwarsa. Duba wancan lokacin babu mota ba jirgi ba irin yanzu ba. Wakila aka ce 15 marra, so 15. Wannan yasa na tuno da bayan rasuwar Sheikh Abdulaziz bin Abdullah bin Baz, wani malamin ma a Madina, Sheikh Abdul Muhsin, Sheikh Abdul Muhsin Abbad ya yi lacca bayan rasuwar Bin Baz. Cikin laccar sai da ya zo kan ibadar Ibn Baz, ya baɗi yawan ibadar sai da yawan ambatan Allah shi. Sai yake cewa ya yi hajji a rayuwarsa shi Ibn Baz sau 47. Hajjin da ya yi sau 47. Da ya zo yana mana tarjama bayan rasuwar Sheikh Umar Fallata. Sheikh Umar Fallata asalin shi mutumin Najeriya ne, mutumin na faɗa ne. Amma a Madina aka haife ce tashi, iyayensa duk zuwa suka yi, amma dai sun zama 'yan can. Kuma malami ne a jami'ar musulunci ta Madina, ya karantar a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama kusa da rauda yake yin karatu. Tun ni da yana zuwa daula, wanda suka yi daula shekarun baya can sun san Sheikh Umar Fallata. Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansu da rahma. Shi kuma da Sheikh Abdul Muhsin ya zo yana tarjama shi, yana cewa ya yi haji sau 53. Hajjin shi sau 53 a rayuwarsa. Abin da yasa za ga sun yi haji da yawa, sukan je haji duk shekara, saboda su ne malamai da suke karantarwa da faɗakarwa da ilmantarwa. Amma ba haka ba, a tsarin ƙasar, abin da suke so a ƙasar, duk wanda ya hajji sau ɗaya, to alal aƙalli ya ba da shekara 5 gabanin ya ƙara yi, saboda a ba da dama kuma wasu su yi. In duk ɗan ƙasar Saudiya ya ce duk shekara sai ya hajji, kai kaga akwai matsala kenan saboda yawan jama'a. To amma waɗannan malamai ne. Yanzu ka dubi Sheikh Abdulaziz Ali Sheikh mai yin huɗu ba ta Arfa, kaga hajjin shi ai ba zai kirgu ba, tunda duk shekara zai je huɗu ba inda yana nan, shine khatibu Arafa. To da haka nan shi ma Al-Hasan ya yi hajji 25. Wa kana Al-Hasan idza salla al-ghadata, idan yayi sallar asuba fi masjid Rasulillah, a masallacin manzon Allah, yajlisu fi musallahu, yana zama a wannan gurin da yayi sallah, yazkurullah, yana ambatan Allah, hatta tartafi ash-shamsu, har rana ta fito ta daga. Wa yajlisu ilayhi man yajlisu ilayhi min sadatin nas, cikin manya manyan mutane wanda da yake so ya zauna gurin sai ya zo ya zauna, ya tahaddasuna indahu, suna tattauna a wajen shi. Summa yaqumu, sai ya tashi, fa yadkhulu ala ummahatil mu'minin, sai ya shiga ɗakin iyayen mu'minai, matan annabi kenan, fa yusallima alaihinna, ya gaishe su. Wa rubbama athamna, wani sa'in ma su dan babbashi wani abu haka, ko na guziri ko na ci. Summa yansarifu ila manzili, sannan ya juya gida. Da haka mutum ne mai ibada. Wafatuhu akwai ko? Ikhtalafa ahlu siyar bi wafatil Hasani, malaman tarihi sun yi saɓani wajen rasuwa al-Hasan. Wa qala Khalifa ibn Khayyat, Khalifa ibn Khayyat malami ne, yana da littafin sa at-tarikh. Wal Waqidi, da Waqidi, Ali Ibn Umar al-Waqidi, wa Sa'id ibn Ufair wa Ibn al-Asir, da Ibn al-Asir, wannan malaman tarihi ne. Suka ce yaron sanata 49, shekara ta 49 bayan hijira. Wa ikhtara Ibn Kasir, Ibn Kasir ya zaɓi wannan zance. Wa qala al-Madaini wa Zubair wal Kalbi, malam Madaini da Az-Zubair da Al-Kalbi malamai ne waɗannan na tarihi, suka ce sanata 50, yaron shekara ta 50 bayan hijira, wallahu a'lam. Wa kana umruhu 60 aw 47 sana, yana ɗan shekara 46 ko 47. Wa amma sababu wafati, to me yasa ya mutu, me ya kashe shi, me sababin mutuwar shi? Fa qala Umayr bin Ishaq, Umayr bin Ishaq ya ce dakhaltu ana wa sahibul li ala al-Hasan bin Ali, ni da abokina mun shiga gurin Al-Hasan ibn Ali, na'uduhu, muna duba shi bai da lafiya. Wa qala li sahibi, sai ya ce wa abokina, ya fulan salli, ya kai wani tambaye ni. Qala, sai ce ma ana bisa'ilika shay'an, ba zan tambaye ka komai ba, ni ba abin da zan tambaye ka. Summa qama min indina, sannan sai ya tashi daga wajenmu. Fadakala kanifan lahu, sai ya shiga wani gurin biyan buƙata. Kanif kamar bayan ɗaki kenan, shine kanif. To sai ya shiga gurin. Summa kharaja, sannan ya fito. Faqala, sai ce ai fulanun, bi ma'ana ya fulan, ya wane, salni, ka roƙe ni, aka tambaye ni, qabla Allah tas'alani, tun gabanin ba za ka iya tambaya ta ba. Qabla Allah tas'alani fa inni wallahi qad lafastu ta'ifatan min kabidi, ya ce na rantse da Allah na fitar da wani yanki na hantata, na ga na tofar da ita, na da na tobi na ga wani yanki gutsire na hantata. Qablu, dan lokaci kaɗan da ya wuce, qallabtuha bi'udin kana ma'ina, ma jujjuya ta da wani ice da yake hannuna, na dan jujjuya, ma'ana da yake kaki sai ga wani gutsire na hantar shi. Wa inni qad suqitu summa miraran, an ba ni guba so da dama. Falam usqa misla hadha, amma ba taɓa shayar da ni irin wannan ba. Fa salli, ka tambaye ni in kana da tambaya.
Ma'ana ya bayanci alamar cewa ba zai tashi ba, ya sha guba, an ba shi guba. Faƙala zai ce ma ana bi sa'ilika shay'an, ni ba zan tambaye komai ba. Yu'afika Allahu insha Allah, Allah zai baka lafiya in Allah ya so. Summa kharajna, sai muka fita. Falamma kana al-ghadu, da gari ya waye, ataituhu, sai na zo, wa huwa yasuqu, yana cikin halin mutuwa, shine ma'anar yasuqu, ma'ana an koro tafiya za a yi. Faja al-Husainu, sai Husaini ya zo. Faqala inda rasi, sai ya zauna daidai kan shi. Faqala, sai ce ai akhi, ya kai dan uwana, an bai ne man saqaka, ka ban labari waye sha da kai wannan giyar, faɗa min wannan gubar, gaya min waye sha da kai. Qala lima, ce dan me? Ataqtuluhu, zaka kashe shi ne? Qala na'am, ya ce eh. Qala zai ce ma ana bi muhaddisika shay'an, to ba zan gaya maka komai ba. In yaku sahibin ladhi azunnu, in wanda nake zato ne, in wanda nake zato ne, fallahu ashaddu niqmatan, Allah ya fi kowa tsananin azaba, Allah zai kama shi. Wa illa, in ko ba shi ba ne, fa wallahi la yuqtalu bi bari'un, to ba za a kashe wanda ba ruwansa da ni ba, ni ba zan tuhumi wanda ba ruwan shi ba. Kun ga ya nuna kenan akwai wanda yake zargi. Da haka yanzu in ya faɗa aka je a kashe shi, ɗayan biyu, ko dai ya zama shi ne, to in ma ba a kashe shi ba Allah yana nan, ko kuma ya zama ba shi ba ne, to kaga an kashe wanda ba ruwansa kuma ya shiga wannan. Haza ko wanda ba sa tsoron Allah, da abin ya same shi an cewa kake zargi, sai cewa ne a kamo wani din na ita gana mai azaba, ita gana mai azaba. To ba in fa ba shi ba, duk wannan azabar da gana mai tana wuyan wanda ya zarge shi. Shi yasa duk abin da mutum zai yi gina akan shaida mai ƙarfi, abin da yana da kwakwara wanda ko wajen Allah zai iya fita. Akwai tuhuma a shari'a, akwai tuhuma a shari'a, amma ana gina ta kan shaida mai ƙarfi. Ba a gina tuhuma kan abu lagwai-lagwai, sai abin da yake akwai alamu masu ƙarfi to sai a yi tuhuma. Amma ba kurin dan an ce wane ne ba kurin kuma ya zama tuhuma ta wuce kima. To wanda zai ba da sunan wani a tuhume shi kan ba kuma shi yayi ba, to duk abin da aka yi wancan, ko da kashe shi aka yi, laifin yana kan wanda ya ba da sunan shi din. Wakila aka ce innal lati saqathu summa, wadda ta shayar da shi gubar, zaujatuhu, matarsa ce. Kun ga malai ce wakila aka ce dan ba tabbas. Ja'adatu bintul Ash'asi, walakinahu lam yasbut, amma na bai tabbata ba cewa matar shi ce. Duk ruwan da suka zo cewa matar ce ta bashi guba ba su tabbata ba. Akwai masu wanda suka ce Yazidu ne ya sata, Yazidu dan Muawiya shi ya ce wai ta shayar da shi guba ta kashe shi. Wasu kuma ruwaye suka ce Muawiya ne ya sata. Duk wannan ruwan ba su da inganci, ba mu da lokaci da mun yi bayanin su, amma in mun zo kan Muawiya bin Abi Sufyan za mu yi magana kan wannan tuhuman da ake masa. Daga ciki ana cewa shi ya ba Alhassan guba ya mutu. To za mu ga duk ruwayen da suka zo gaba ɗaya ba su da inganci. Waɗannan duk masu wannan cece kucin a zagi Muawiya, a zagi Muawiya, zaka ji duk rubabbun ruwayoyi ne su tare da su. Ba sa ɗaukar ruwayoyi ingantacci, sai su ajiye ingantaccen sai su kama wata riwaya wadda ba ta da inganci. Wa qala Ibn Kasir, Ibn Kasir ya ce warawa ba'dhum, wasu wani ya rawaito anna Yazid ibn Muawiya, Yazid dan Muawiya ba'asa ila Ja'data bint al-Ash'as, ya aika Ja'da yar Ash'as an summil Hasana, cewa ki baiwa Hasan guba, wa ana tazawwujuki ba'd ni kuma zan aure ki. Fa fa'alat, wai sai ta haka. Falamma mata al-Hasan, da Hasan ya rasu, ba'asat ilai, sai ta aika wa Yazidu. Fa qala, sai ce inna wallahi lam nardaki lil Hasan, mu ba mu yarda miki ba dangane da Hasan, ma'ana mu dangane da Hasan ga irin abin da kika yi biki zama yardaddiya ba. A fanardaki li anfusina, kuma yanzu mu yarda mu aure ki mu kawo nan mu kuma za ki kashe mu kenan. Ibn Kasir ya ce qala Ibn Kasir, sai Ibn Kasir ya ce wa indi anna hadha laysa bi sahihin, ni a wajena ni Ibn Kasir wannan ba ingantacce ba ne, bai inganta ba. Wa qala Az-Zahabi, Imam Az-Zahabi ya ce hadha shay'un la yasihhu, wannan magana ce da bata inganta ba. Faman allazi tala alai, waye binciko ya gane haka ne, waye tabbatar da haka ne? Ibn al-Arabi al-Maliki yana cewa in ka ce Muawiya ne, to me zai sa Muawiya shayar da Hussein da Hassan guba bayan Hassan ya sallama mai khilafa? Me yake tsoro dangane da shi? Yace sannan kuma ba ma guri ɗaya suke zaune ba, da haka duk ruwayan ba su inganta ba. Qultu, Mai littafi ce la shakka fi sihhati kalam Ibn Kasir, ba shakka wajen ingancin magana Ibn Kasir. Wa illa faman tatruki al-Hasana hatta tatazawwaja bi Yazid. Wace mace ce mai hankali za ta bar Al-Hasan ta aure Yazidu? Al-Hasan ba sahabi ne, bayan kasancewarsa jini ne na Annabi, sahabi ne. Yazidu ko ba sahabi ba ne. Kuma Yazidu na akwai maganganu da yawa akan shi. Imamu Zahabi yana cewa yana cikin wanda ba ma san shi kuma ba ma kin shi. Ma'ana shi dai gashi nan dai kurin ba ma zagin shi, ya ce zagi ba addini ba ne, amma mimman la nuhibbuhu wala nasubbuhu, ba ma san shi amma ba ma zagin shi. Ce yayi abubuwa kuma wannan tsakanin shi da Allah. Wa salla alaihi Sa'id bin al-As, Sa'id bin al-As shi mai sallah, amirul Madina, wanda shine gwamnan Madina. Wa dufina radiyallahu anhu bil Baqi, an binne shi a Baqi'a. Qala Musawir as-Sa'di, Musawir as-Sa'di ya ce ra'aytu Aba Hurairah qa'iman ala masjid Rasulillahi yawma mata al-Hasani. Daga Abu Huraira yana tsaye a masallacin manzon Allah ranar da Al-Hasan ya mutu, ya biki yana kuka, wa yunadi bi a'la sauti, yana ɗaga murya yana cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, matal yawma hibbu rasulillah, wanda manzon Allah yake ƙauna ya mutu yau, fabuku, ku yi kuka saboda rashin shi. Wannan yana wannan yadda ya kai kima da daraja a gurin sahabbai, har suna zubar da hawaye saboda rashin Alhassan. Ubangiji Allah ya gafarta masa, ya yi masa rahma. Karatunmu na gaba insha Allah ta'ala shine za mu karanta abin da ya shafi mubaya'a, ta yadda aka yi masa mubaya'a ya zama khalifa. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure muna roƙon Allah ya gafarta mana ya ba mu ikon gyarawa. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.
يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد.